Na zo nan ne domin faɗakar da 'yan uwana matasa game da ɗora kai akan aikin gwamnati ko makamancin irin wannan, ana wasa da sana'o'i na hannu wa'inda kuma har abada mu har kullum su ne suka ɗaukaka mu, suka kai mu da ci gaba da sauran inda ba ma tunani. So ina da buƙatar in ga matasa suna riƙe sana'arsu ta hannu, su daina wasa da ita har kullum. Duk wata sana'a da ka san da tana rufa ma asiri, to ka daina wasa da ita.
To, injiniya, me da me da me kai kake?
Aha, ni injiniya ne, kuma injiniyan da zai iya baka mamaki. Domin ni ne ke zana kayana kuma in gina kayana. So kuma ina gine-gine a duk wurare daban-daban, zuwa jihohin waje da kuma na gida. Kuma akwai fikira da Allah ya hore mana wacce take ko da ba mu muka zana plan ɗin ba, idan ka kawo shi, in Allah da aka yi maka kallo ɗaya, za a iya bar shi a gurin kuma a je a yi abin da ake da buƙata a gurin.
A taƙaice dai za a ce kai ne mai zane, architecture kenan, kuma kai ne birkilan da kake gudanar da ayyuka.
Wannan haka yake.
To, mai kallo zai so ya tambaya cewa shin karanta kai ko kuma baiwa ce?
Gaskiya ne. Baiwa ita ce kan gaba kan wannan abu. Sai kuma saninsa a practical. Farko dai ni ban yi nisan karatu ba, amma baiwar ta sa muka samu ɗaukakar yin gine-ginen da yawa gaskiya, don an san mu gurare daban-daban. Daga nan cikin gari zuwa wajen gari da sauransu.
To, ya aka yi ka fara wannan harka ta zane-zane?
Farko, tun lokacin da ina secondary school a Jos kenan, akwai wani Bayarabe da muka zauna da shi. To shi yana aiki a wani kamfani na gine-gine haka. So na dawo daga makaranta na kan je gidansa ɗan taya shi ayyuka. Daga nan sai mu tafi site ɗin tare da shi. Daga nan nake kallon abubuwan da ake yi har ta kai ga cewar shi yana wani site ɗin, ni ina wani site ɗin. So bayan rasuwarsa kuma, waɗanda ake mu'amala da su suka ga na fahimci abin da ake yi, suka zama suna tafiya da ni. So sai ta kai har dama Bayarabe ne, sai ta kai abokansa Yarobawa suna bani aiki da kuma Ibo da Yoruba. Sai ta kai ma dai ƙarshe aikin da nake wa Ibo ma ya wuce na Yarobawan yawa. A yanzu halin da ake ciki.
Aƙalla zuwa yanzu ka zana gida kamar guda nawa, za ka iya lissafa su?
Gaskiya sai dai in faɗi kaɗan daga ciki. Domin na zana hawa biyu guda 44. Na zana hawa ɗaya hawa ɗaya guda 66. Na zana hawa uku guda shida. A gari daban-daban, akwai guda 27 a nan garin Kano, akwai guda bakwai a Awka Unizi, akwai guda huɗu a Ebonyi State, akwai guda uku a Onitsha Head Bridge, akwai guda biyu a Ihiala, akwai guda biyu a Enugu opposite Cocin Ambaka, so da dai sauransu.
Me ya ja hankalinka ka fara wannan sana'a?
Abin da ya ja hankalina akan wannan fara sana'a, gaskiya na hangi rufin asiri a cikinta, sannan kuma abu ne wanda yake naka ne na kanka, kana da lokacin kanka. Sannan sana'a ce wacce take idan har ka riƙe ta, to in Allah da wani ma sai ya ƙaru da kai, ba kai kanka ba, iya kai kanka ba. Sannan kuma har kullum basirarka ƙaruwa take yi, in ka yawan yin yana ƙara buɗe basirarka. Domin ni kaga zan zauna in zana plan, in dai na nuna mai aikin, to ba sai na je da shi gurin aiki ba. Zan je kuma in yi haka, zan shiga gida in fito in kalli fuskarsa, in ka ce irinsa kake so, ko ban je da plan ɗin ba zan yi shi in Allah ya yarda.
Duba da yawancin masu gine-gine za ka ga suna fuskantar ƙalubale wajen rashin iya zana gida, sai dai su iya fitar da shi. Kai ya aka yi kake yin irin wannan?
Yawwa. To ni kaga abin da ya faru, shi ainihin wanda muka zauna da shi dama shi zanawa yake yi. Shi zai zana musu, to su kuma ya je kuma ya fitar musu da shi practical. To ni a gabana za a fitar practical ɗin, kuma a gabana za a zana ɗin. Don haka duk na ɗauki wayannan ɗabi'un gabaki ɗaya. Kuma da Allah ya dai abincin a nan yake, shi ma ya zama na cewar hazaƙar Ba tare da na je makaranta na yi koyarwa ba, dan zuwan karatu na secondary school.
Ba tare da ka je makaranta. Zuwa yanzu kana yin mu'amala da wanda suka karanta?
Suka karanci a wayanda nake mu'amala da su ma a yanzu halin da ake ciki ma akwai mutum biyu da aka zo da su suna nan sun yi karatun, amma a guri na suke karɓar practical, kuma biya na ma ake yi.
Aƙalla ka yaye yara kamar mutum nawa ko wanda suke ƙarƙashin ka?
Wanda suke ƙarƙashina a yanzu gaskiya daga kan kafintoci zuwa iron bender zuwa electrician zuwa plumbing zuwa mason ɗin, Ai ba zan iya gaya ma adadin su ba, domin a yanzu kaga akwai wajen site guda uku ko ina kuma akwai ma'aikata a cikin su.
Kuma duk
Suna yi, amma kuma akwai mutum uku wanda a yanzu an yaye su, su ma suna ɗan cin gashin kansu.
A ƙarshe, wane saƙo kake da shi ko wane kira kake da shi?
Ina kira da mutanenmu masu ba da ayyuka daga kan Yoruba, Igbo, Hausawa, su san cewar da mutumin da ya san abu a takarda ya kuma san shi a practical, ba za ka haɗa shi daidai da wanda a iya takarda ya san shi ba, sannan ba za ka haɗa shi da daidai da wanda iya practical ya san shi ba. So mu mun haɗa ga baki ɗaya. Don haka ban taɓa samun ƙalubale na in gama gini a cewa an samu wata matsala da dai wannan Ubangiji ne ke aiwatar da wannan abin, ba wai iyawarka bace ba kuma wani kiyayewarka ba ne, amma ba mu taɓa samun matsala ce yau wani guri ya goce ko wani abu, sakamakon mun san ainihin in muka je muka tona ƙasa mun san irin abin da za ta ɗauka. In za ta ɗau hawa biyu mun sani, in za ta ɗau hawa uku mun san irin foundation da za mu ɗauko daga ƙasa, mun san muhimmancin abin da za mu kafo, mun san abin da zai hawa sama. So ina kira ga ma'aikata irin mu da kuma matasa wanda suke ganin sana'ar hannu kamar wata wahala ce ko wani abu, duk sana'ar da kake cikinta idan Allah ya ɗaukaka ka za ka ɗaukaka a ciki. Don haka ina kira da matasa da kuma masu ba da aikin, idan mutum zai ba da aiki ya duba cancanta da kuma cewar wane ne ya wane, wane ne ya wane da sauransu.